To shine annabi ke muna wasiya cewa mu kiyaye haƙoƙin waɗannan bayan Allah. Kai yanzu kaga kana da dama ka hito waje, ba a tambaye ka ina zaka. In kana da dama ka zo bakin fada kai ta hira, ita ba ta da wannan dama, ba ta da dama ta zo ta aza fada bakin ƙofa. Shi yasa shi na da kyawu maza mu rinka zama tare da matanmu muna ɗebe musu kewa. Kaga kai kana da dama ka zo majalisi a ta hira, ita kuma daga ita sai yara cikin gida, ba ta da dama ta zo wani wuri sai ta tambayi izinin ka, in ka ce a ta yi, in ka ce ba a zuwa kuma ba a zuwa. Kaga kamar wani ribataccen yaƙi ne, kamar su ribatattun yaƙi ne. Mu rinka zama gidajenmu muna ke ɗebe ma matanmu kewa, domin yadda muke ganin buƙatar mu zo waje fada mu yi hira, su ma suna buƙatar su samu wanda za su hira da shi. To kai ka ɗebe mata wannan kewa, kai da kake shugaba gare ta, kai da kake kai ne mai gidanta, ka zamna da matarka, ka zamna ku ta hira, kai ta bata labarin abin da ke faruwa ne mai. Kina da labarin shugaba abin da yake aikatawa, kina da labarin shin akwai majalisi na karatu wurin wani, kina da labarin kaza, ai ta hira, kai ta ɗebe mata kewa. Saboda waɗannan abubuwa za su ɗebe mata kewa kuma ta san da cewa lalle tana da miji fa. Kai ya zamanto cewa kurum da mun tai gida sai kwana, sahiya na yi mun tashi mun sani inda mun kai. Sai ya zamanto matarka ba ta samun jin daɗi, cikakken jin daɗi da ya kamata a ce mace ta samu. Kaga duk yawanci ɗabi'un mu hakan gani wasu. To kaga mu ma kanka mu maza muna da rashin kulawa dangane da iyalan bisa wannan ɓangare. Da wahala ka iska mutum yayi wanka, ya sa shadda, ya sa hulla, ya hesa turare, matar shi na dibin ina za a mai gida, halan ko wani dauran aure za a koko za a taya majalisi, ka ce a'a kawai na yi wannan kwalliya ne dan in zamna mai hira, dan ke ma ki gane ni ga ni tsatsatsa, na tuno lokacin da in zan taya wajen ki nake cancarewa in tai, yau haka zan zamnawa kurum gida mai ta hira da ke. Za ta jin daɗi wallahi, za ta jin daɗi. Kamar yadda kai ma kake so ta shirya ado, ta shirya kwalliya, in ka zo gida ta sha ado ta cancare, ka iske ta kai ma tana kamshi. To haka ita ma bil'adama ce, tana buƙatar haka, tana buƙatar haka. Sai ka iska matayen namu dan ba mu musu kwalliya sai in za mu hita mu ma haka, su ma sai sun ka ɗauki wannan ɗabi'a. Sai ka ɗumka mata kaya ta sa ƙarƙashin valis ta ashi, sai radda sa a zuwa wajen wani biki ko wani arme ta sa. Kai da ka ɗumka wannan kayan ba dan kai an kai ba, saboda kai ma ba ka yi. Yanzu da mun zo gidajenmu sai ka iske 'yan kayan da mun kasa na kwalliya mun zo mun yadda, sai ka bi wani guntun wando nan kasa da wata riga nan ana ganin gashi hamu taka ka yaba. Wallahi mu kula da haƙoƙin matanmu. Ka ɗanɗana mata soyayyar da kun kai a da, soyayya ba ta ƙarewa. Ka buɗe baki ka ce wanci ina son ki, ina ƙaunar ki, har yanzu ina shi kai mata. Wanda zai ce abin kumya ko? Babu abin kumya ciki, ka sha cewa lokacin da ka tafi da aurenta. Ko babu tsufa, mace ko ta kai shekara 40, wallahi mace ko ta kai shekara 50, in ka ce mata kana son ta sai ta ji daɗi. Kuma menene abin kumya? Tsakaninka da kai da matarka ne. Ka ce wance ina ƙaunar ki, kai tai mata addu'a, wance Allah ya saka miki da alkhairi, irin yadda kike hidima, kike mini hidima, kike ma diyana hidima, kike ma yaran mu hidima, kike yin kaza, Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya sa aljanna ita ce makomaki, Allah ya sa mu kasance da ni da ke gidan aljanna. Wallahi za ta jin daɗi, kuma abin da kake ma za ta ƙara limkawa na alkhairi. Ka yabe ta, ka rinka mata wasu abubuwa na basata. Ta ce za ta taya wajen aure ko wajen gaisuwar rasuwa, bayan ka ba ta dama kurum, in kana da mota kurum ka sha mota, ba ta san da kai ba, kurum sai ka zo bakin inda ta ce za ta, ka kira ta ka ce gani na zo in ɗauke ki gimbiya ta. Za ta jin daɗi. Kai mata surprise, ka ɗauko ta bisa hanya, ka ɗauko ta bisa mota ko bisa moto, ko in da ƙafa ne ma ku taho da ƙafa tare da mataka. Musamman ka zo wajen biki, inda ake biki, ka kira ta ka ce ga ganin nan bakin kowa ina jiran ki zo mu ta gida, na zo in ɗauke ki, yau ban yarda ma ki shiga mota ba ko ki shiga taxi. Za ta jin daɗi wallahi. Tana yanga, mai gidan ne ya taho da kai ne zai ɗauka ta. Za ta jin daɗi, eh, za ta jin daɗi. To kaga ba mu haka. Mutum na tahi da shi da matar shi sai ka iska tana gaba shi na baya. Haka abu mamaki kake ganin shi, ka tai Saudiya ka ga waɗanda ke zuwa aikin hajji ko umara. Za ka ga balarabe yana tahi da matar shi zai lankame mata hannu ne haka suna tahi. Shi riƙe mata hannu suna tahi tare da matar shi. Duk da cewa ɗabi'u ne dai kowane yanki da ɗabi'unsa, ko ga balarabe ya aza matar shi hannu ga kafaɗa suna tahi, Ko hisa a bishi gaba, shi sa a bishi gaba tana gaba. Ka zo in za ka yin dawafi ka ga yadda kake faɗa da Larabawa, kullum faɗa ake yi da su. Saboda sai gaba Larabe ya kankame hanya haka cikin dawafi, ya sa matar shi gaba ne ya kankame, duk wanda zai taɓa sai shi rabke shi, bai yarda a taɓa mishi mata. Ai ta faɗa da su. Kuma shi yana iya taɓa matar wani wajen tara matar shi, amma shi bai yarda a taɓa mishi matar shi ba. Eh, shi ce ma haram kajiya. Amma mu in kaga mutanen mu, shi gaba shi ke shigewa, ita na baya, wanda ya tai tare da matar shi baya muke, sai kaga bari bari in na yi nisa ke biyo baya na. Ya kamata mu rinka kula da haƙoƙin matanmu, mu rinka zama muna hira da su, mu rinka zama muna ɗebe musu kewa, mu rinka zama muna jin matsalolinsu, mu rinka furtawa muna son su. Wance ina son ki, wance Allah shi miki albarka, wance kina kula da ni, kina kula da bi ma'ana ɗiyanmu, kina kula da su, kina ba su tarbiyya, Allah shi miki albarka. Kuma wannan huɗu ana yin shi ne sai da soyayya, sai da soyayya. Musamman matasa, duk lokacin da za ku yi aure, ku dibi mace da kuke so take son ku. In babu soyayya, waɗannan abubuwa ba su yiwa. Shi yasa ba a aure na tilas a cikin musulunci. Ku dibi mace da kuke so, kuna son ta, ita ma tana son ka, sai ka iska dukkan waɗannan abubuwa, sai ka yi ta za mu ana samun zama cikin gida, zama na alkhairi. Ko da ta yi malahi, ai me suke cewa da Hausa? So gana hannun lahi ko? Amma in ki koma baka son mace, sai ka ga ɗan abin da ma kai kanka shirin lahi kake yi, da gangan ma kake yin wani abu da ai malahi.